Barkanmu da wannan lokaci, kamar kullum kuna tare da ni Rahama Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV. Yayin da shekara ke gab da karewa, ina tare da ku domin jin ra'ayoyin al'umma gami da abubuwan da suka faru a bana, burinsu na gaba tare da fatan alkhairi ga sabuwar shekara.
To alhamdulillah, lafiya dai Allah ya ba mu, sai dai mu gode Allah. Domin muna cikin lafiya, sai dai mu fatan Ubangiji Allah ya inganta mana ita. Sannan kuduri kuma a rayuwa, duk dan adam a gaskiya kudurinsa baya karewa in ba mutuwa yi ba. To alhamdulillah akwai kudurruka da yawa. Amma ni fata na a yanzu dai, alhamdulillah, babban buri na a rayuwa yadda na gama da mahaifina lafiya, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ita ma mahaifiya tana son gama ta lafiya, ba ni kudurin da ya fi wannan. Ta yadda cikin wani buri na, ina so in bi ta yadda Allah ya faɗa. Shi zan ce wani buri. Eh, sabuwar shekara kamar yadda Allah ya shigo da mu lafiya, Allah ya samu ƙarshen ta lafiya. Sannan kuma wacce za ta kama, Allah ya samu da rabo.
Gaskiya dai komai ta ɓangaren nan muna son mu cin masa. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu shige ta a sa'a, ya ba mu kuma duk abin da muke da buƙata.
Ƙudurina shine fata na dai wa'annan abubuwan da suka hawa, fata na Allah ya sa su sassauka.
So wannan shekara dai da muke a cikinta yanzu za mu shiga sabuwa, ta zo mana da ƙalubale da yawa. Ƙalubalen da ta zo mana da shi da yawa shine wanda zan faɗa a yanzu, tsadar abubuwa. Yanzu kaga kamar yanzu da muke lokacin sanyin nan, kamata ya ce kayan miya ma da suke a rayan sun tsefe, sun zama abin da suka zama. To shine ƙalubalen da wannan shekarar da muka zo da ita. To a samu wannan abin da muke son mu cimma, da Allah gwamnati, shawara da nake son na bayar guda ɗaya ne. Da Allah gwamnati, kamar yanzu ki taimakawa manoman rani da na damuna. Domin yanzu kamar wannan abin da ake ciki, da Allah manoman rani a taimaka a yi musu dam dam, a fito musu da hanyoyi mai yawa. Yanzu kamar wannan gadojin da ake yi, wallahi gwanda a mana dam na noman rani ya fi mana gada amfani mu game da komai.
Ni ƙudurin da nake da shi a game da wannan sabon shekara da za a shiga, muna son insha Allah rabbi mu shige ta a sa'a. Kuma muna fatan Allah ka mana sauƙin rayuwa. Sannan ɓangaren sana'o'inmu Allah ya ƙara mana buɗi da alkhairi a ciki.
Mun gode da kasancewa tare da mu. Muna fatan samun damammaki da ci gaba mai amfani a sabuwar shekara. Ku kasance tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba.